جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a bisa yaddansa da ikonsa da iliminsa da ƙaddaransa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan yammaci na yawmul ahad, yau 27 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara 1446, yau 25 ga watan 5 2025. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami fadilatul Sheikh al-Allamah al-Marhum al-Fadil al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. A kuma karatu mu da mun kai na makon da na shuɗe, muna na cikin tarihin Al-Amin Muhammad Abu Abdullah, ko an mun kai ga inda an kai ne an ka kashe shi, an kai mai yankan rago, Allah ya tsare. So muna cikin wannan ɓangaren ne inda za mu tashi, inda aka ce za mu tashi kan wani baiti, haka ne ko? Ne cewar Ibrahim ibn Mahdi fi qatl al-Amin, wanda ake cewa Ibrahim ibn Mahdi ya rera waƙe game da kashe Amin, shi Muhammad, wato shi khalifa kafin shi Ma'mun. An ga gurin shafi na nawa? Ba gani ba? 240 daidai. To shafi amma akwai ɗan magana wani Ibrahim mai just kamar dai ɗan rabin layi haka, shi ne dai baitin nan za mu tashi. An gani ko? Mu ci gaba? Tayyib. To sai ce wani Ibrahim ibn al-Mahdi fi qatl al-Amin, wato ga waƙen da shi Ibrahim ibn al-Mahdi wato ya rera game da kashe al-Amin. Yace iwajan bi muganni talalu dasirun bil khuld dhatu as-sakhr wal ajur wal marmar al-masnun yutla bihi wal babu bab al-dhahab an-nadir wa ablaga anni maqalan ila المولى أن المأمور والآمر قولا له يا ابن ولي الهدى طهر بلاد الله من طاهر لم يكفه أن خز أوداجه الهدايا بمدى الجازر حتى أتى يصخب أوصاله في شكل هذا مدى السائر قد برد الموت على جفنه فطرفه منكسر الناظر. Yake cewa iwajan bi mughanni tilali dasin, wato karkata bi mughanni ga mai waƙa ko mai waƙe, tilali dasirun abin ban sha'awa amma kuma dasirin mai halakawa, bil khuldi zati sahar wal adam, mai halakawa da dawama ma'abociyar falalan dutse wal azur da kuma jan gargare, kusan jan gargare irin jan ƙasar nan ko. Wal marmar al masnun yutla bihi, da kuma marmar masu sunansa da Hausa ba amma da turanci marble, marble, wani abin da mai tsada wanda masu kuɗi wanda suka kasaita su maimakon irin ɗan tiles ɗin da masu kuɗin zamani dai wanda ba dai kuɗin su ya kai haka ba ake ɗan yi ma gida, to wannan su marble ne. Wanda waye daga Borno daga cikin ku a nan? Yawa, ka taɓa ganin gidan wannan shi ya sunan shi marigayi mai da ribe? Aha, yana fata mamta Allah ya kansa. To kun ga wanda ya ga gidan shi, to wanda abin da yanda wannan shine marmar da turanci ne marble, amma ni gaskiya ba san sunan shi da Hausa ba, sai dai ku taimake mu wanda suka ina fata mamta. To bihi da kuma marmar almasnun ay almutaghayyir, wanda ya cuɗanya, wanda ya canza, wanda ya tsulabi ake fenti da shi, kama ake shafe abin nan da shi. Wal babu babu zahabin nadir, kofin kuma dinari ne ma'ana yana suranta shi Amin lokacin da yake ne da yake mulki, irin yanayin, kun gane ko? Sai ce wa ablaga anni maqalan ila al-maula an al-ma'mur wal amir, ya ce ku isar da magana daga gare ni zuwa ga madibinci
Game da abin umarni da kuma mai umarnin. Me maganan? Yace qaulan lahu yabnu waliyul huda, magana gare shi cewa ya kai dan majibincin shari'a, ya kai dan waliyin shari'a, tahhir biladillahi min tahirin, ka tsarkake garuruwan Allah daga mai tsarki. Kuna fahimta? Lam yakfihi an khazza awdajuhu dab'an hadaya bi mudal jazir. Yace wannan bai isa masa ba, ai an khazza awdaju, sai da ya yanke jijiyoyinsa guda biyu. Wannan jigajigan su ne audaj. Wannan mutum ya wusata yana magana zaka ga me sun yi building out, sun bayyana. Mutum ya wusata zaka ga jijiyoyi sun fito, wannan su ne audaj ɗaya, wadda audaj da yawa. Ina ba za mu to bai isa masa ba har sai da ya yanke jijiyoyinsa. Wani yanka ya masa? Ya ce dibula hadaya bi mudal jazir, irin yankan hadaya, kuna fahimta, da wukar ainihin mahauci. Muda, mudiya, mudiya wuka, mudiyatul wuka, muda da yawa, wuƙaƙe. Aljazir ko da ba kun sani ai mahauci, kun gane ko? Kai kuma ka san wukan mahauta, wai abin da suke cewa me gaya ma wani ne? To gaya mu jini na wuce, Allah ya kiyashe mu. To irin wannan da irin wannan yanka aka mai da irin wannan wuka. Yace hatta ata yashaba usalu, har ya zo yana jan gabansa kamar yana ja a ƙasa, kun gane ko, cikin jini, fi shaknin, a cikin igiya. Hadha mudassa'ir, wannan ainihin wato wuƙaƙe ne na mai tafiya. Kamar da kuke cewa wai ga me kuke ga mu me ga mu jini na wuce, Allah ya tsare. Yace qad barada al-maut ala jabnihi, ya ce haƙiƙa mutuwa ta yi sanyi a bisa maƙyaftansa. Dafin wannan dafnul a'la, dafnul asfal, wannan me ita ce mai gira ko gira ko wanda yake tsaftawa na tsafta, yawwa, kun gane ko? Yace haƙiƙa mutuwa ya sanya maƙyaftansa. Fa tarfuhu munkasirun nadir, sai idan sai zama abin karaya na kallo, kun gane ko? Wato ma'ana dai yanda yake da a cikin waye da sauransu, ƙarshen sa kuma yanda ya wulaƙanta gurin kisa ma aka mai kisan wulaƙanci, kisan gilla. Don me? Kalma ɗaya shikenan zalunci. So duk shugaban da ya zai shi ma mai zalunci, wallahi ko ba ji ko ba daɗe, in bai tuba, muna fata Allah ya sa ya tuba, mu Allah ya ba mu ikon tuba. Amma in bai tuba ba, to tabbas azzalimi Allah ya riga alƙawari ba zai taɓa wanyewa da duniya lafiya ba. Azzalimi ko ba sarki ko ba shugaba ba ne, to balle kuma shugaba wanda Allah ya ɗora sakalin al'umma a kansa. Amma abin da ku riba yanzu shine, yanzu ku riba ba waƙe ne a cikin baitoci ɗan kaɗan ba, wai ba ta ba cewa ba ne ko? Saboda Allah, saboda Allah, yanzu wanda ya rera wannan waƙe ya wa'azi ne ko ba wa'azi ba? Tunatarwa ne. Yanzu wa'azin da ya akwai kuskure a ciki. To yanzu in kai ma abin da aka hana ka kama sunan mutum ka ambata, amma sai kace shugabanni a ji tsoron Allah, sai ne zai ce kaga wannan yana ma muta shugabanni rashin kunya. Amma an ce ya ku bayi, ku bayi, ku matasan nan, ku je ku za kaza, ku daina abin da kai kaza kaza, ai ta kawo ruwan ayoyi duk daidai ne. Amma an ce shugabanni ku tsoron, su shugabannin annabawa ne? Ba annabawa ba ne. Su azzalimi wallahi bai gama duniya lafiya. Shugabanci abin gudu ne wallahi. Kun ga wannan ya sunan wannan mai waƙen nan na Jos, marigayi dan marayi Jos, yana akwai wani waƙa da ke cewa, ni da ban san, amma zan iya faɗin abin da abin ya ba da ma'ana, cewa wai da, kun gane ko, da haramun ce ke bin mutane, mutane suna gudu. To amma yanzu kuma a sai abin ya dawo ita take gudu ake binta da gudu. Kuma gaskiya ne. Ka duba da ba ilimi amma akwai ladabin musulunci. Yanzu kuma akwai tsoron Allah. Yanzu kuma ga ilimi ɗumbi da yawa amma shirme ake, ba tsoron Allah. Jiya na yi huɗu ba a mimbari na, sai nace don Allah waɗanda suke kusa da gwamnanmu na wannan jiha, don Allah, don girman Allah, su ce muna roƙo hanyar nan Tudun Nufawa Daga gurin fire brigade aka fara gangara wannan zuwa kafin tudun nan, kun ga gurin bai da kyau, kuma yana kusan accident da yawa. Gurin kauce ma rami sai a yi haɗo head to head, a haɗu, wasu a karye, wasu fatalities ga sunan kala kala. Don Allah, don Allah muna roƙo, don girman Allah, daga jiya Juma'a zuwa kafin Juma'a, don Allah a gyara, domin abin bai wuce 100 meters plus kawai tsawon duka gabaki ɗaya, bai kai 200 meters ba, wannan na tabbatar. Amma yanzu nake tun kafin ruwa ya sauka, saboda in ruwa ya sauka, idan ruwa ya sauka in ya samu rami, me yake ƙara ma rami? Zai bashi. To mutane ko yanzu kowa ya zo yana tsoron in ya faɗa bottom plate da waye zai iya komai zai yi abin nan. Kuma yanzu yadda ake cikin halin kaka nake yi, ya mutum ya ƙare ma da ciyar da iyalinsa, kuma yanzu wani abu kuma na mota kuma yanzu ya ƙara samun shi da sauransu. To kaga wannan duka yana daga cikin welfare wanda wajibi ne duk shugaban tsoro masa ya kula da jama'a. In shi bai sani ba, to ai kunnuwansa suna bi, suna bi, suna gani. To don Allah ce don saboda abin na ga abin yana ƙara tsantuwa, ana samun mutane da yawa, wasu su karye, kuma wasu akan mashin ko keke napep ko mota, wani mota wani ya zo ya buga ma wani, ko wani ya zo tsallake titi, wani gurin kaucewa ya je ya buge, ganin dai kana kala, kuma duk saboda wannan ramuka ne. Kuma yadda na ce misali yanzu kun ga in kana tafiya daga nan ka kawo daga nan, daga kawo ka wuce Anguwar Sarki ka nufi cikin gari, in ka wuce NEPA roundabout, ai gurin bai da kyau, da bai da kyau sosai. Wani guri ma mutum bai san ba sai dai ma ya shiga wani wuri gaba ko ba gaba. Amma a cikin ina jin bai fi sati 4 ko 5 ba aka gyara guri. To wannan shi ma wajibi ya kamata a gyara, saboda ruwa ya sauka za a samu abin nan. Kaga wannan misali, kaddara a bisa kyakkyawan zato, misali mu kaddara gwamnati bai sani ba, to amma wanda suke kunnuwansa ko wani abu, ai ba ya kamata ba ne, wajibi ne, saboda abin da yake, abin da wanda yake wajibi a kansa. Me amfani cewa misali yanzu shugaban kasa guda nawa muke da wannan kasa, amma gwamnati ba, kowane gwamna a jihar sa yana wakiltar wa shugaban kasa mana, kowane ciyaman na karamar hukuma yana wakiltar wa gwamna. So wajibi ne, so ba so kuma Allah shi ne ruwan shi, Allah ya riga ya tattala abubuwa, manzo ya bayyana komai da komai. Sai kai shugaba ya Allah ya kama shi. Ya jama'a musulmi. To amma mu yanzu in dai zaka ce dai shugaban ya ji ya ga wannan bai iya wa'azi ba, bai iya wa'azi ba. Amma dai da cewa ku bai ku matasan nan ku kaza kaza kaza, yawa ya iya wa'azi. To matasa ne kadai da sauran talakawa su za a ce ma ruwan ayoyi da hadisai, su shugabanni ba za mu ba. An yi adalci. Da manzo Allah ya tashi maganar cewa maganar kiwo da Allah ya ba jama'a, manzo Allah ya bambanta, ya ce kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen kuma kiyayi ne, kuma wallahi kowannen ku sai an tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. Shugaban ba shi kiwon al'umma sai an tambaye shi game da su. Mai gida an ba shi kiwon mutane gida sai an tambaye shi game da abin da Allah aka ba shi kiwo. Ha ya ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum ايش naran ila akhir al-aya. Ha uwar gida amma ta kiwon ne gida, in gida ya kyau ita ta yi abin nan, in kuma ya lalace ita ne, kuma sai Allah ya tambaye ta. Kowa bawa sai Allah ta mai game da dukiyar mai gidansa, shi ma mai gidansa Allah ta mai game da mai bawansa. Haka nan abin kowa, kullukum mas'ulun an ra'iyati ya jama'atul muslimin. Amma mutum mai da abubuwa yake abin nan, ana kashe mutane, mutane sun zama kawai kisan mutane ya zama hadaran waste kawai, waste ya tafi a banza. Me yasa? Saboda ba a ɗauka, ba a tsaye hukunci yadda Allah ya ce. Manzo Allah ya ce aqimu hududallahi fil qarib wal ba'id fala ta'khudhukum fillahi lawmata la'ib. Ku tsaye da haddodin Allah, hukuncin da Allah ya ce a yi ma wani, ku tsaye da shi akan na kusa. Me yake mai manzo Allah ke na kusa? Na kusa da kai, kila na jininka, kila ma Hassan da Usaini ne, kai Hassan shi Usaini yayi laifi, kuma kai ne zaka sa hannu a zartar da hukunci game da Allah yake ka sa hannu. Ba za ka ce a dan uwana ne kana tausayin shi, ka isa hannu kai sai a wani abu, Allah zai kama. Wanda ne ce ku tsaye da haddodi, iyakokin Allah, hukuncin Allah akan masu laifi. Masu laifin nan ko makusancin ka ne ko nesa da kai ne, kuma kada wai zargin mai zargi ya dame ka game da tabbatar da hukuncin Allah. To amma mu yau sai mun diba zargin mutane, abin da mutane za su yi ba, ko Allah zai hushi, ba mu damu da wannan. Haka ne mana, In ba ka shi ana ta kashe mutane. Wai shin wannan Bello Turji aljani ne? In ma aljani ne, ai akwai aljanu. In aljanu mutane, to akwai aljanu mutane kuma za a bi an san inda yake. Amma an bishe na ta abin da ya ga dama. Shi ma ya zama Shekau na nawa? Shekau na biyu. Shi ma ya yi abin da Shekau yake, shi ma ya fito da ya yi bidiyo, ya tsaya yana da zaka bayan gama, shi ma kamar da Shekau yake cewa kashe kau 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 kau, shi ma sai kawai buhu. Shi kenan, Najeriya ta zama haka, ya zama musulmi. Ya za a ce ta tsaro? Wallahi na rantse da Allah ba zan kafara ba. Kuma duk wanda ya rantse ba zan kafara ba. Gwamnati ta san inda shi ya sun shi Turji yake. Da waye ɗayan, waye gide, dogo gide ne ko wane ne, ba a ɗayan da suke. A dakta nan bai taɓa zuwa ba. A dokta bai taɓa zuwa ba. Har da suka dinga maganganu da sauransu. Na ce wallahi Allah saka mai alheri. Zuwa gurin su ba aikata da za su kashe mutum. Amma ya je, to wani shi dokta ya je, su jami'an tsaro suna da abin da ma za su ga mutum ko ina yake. A rada kamar zai nuna musu gashi TV screen ga inda wannan. To bai sa in ga daga jami'an tsaro yanzu su ba laifin su ba ne, suna jiran ne umarni ne. To tunda wasu umarni ba za su yi ba, to mu kuma take mu. Na ji ma wani da ga wani ya sa a abin nan cewa ya haɗu da wasu yaran a Bello Turji, wasu ma sun je Saudiya. Wasu je Saudiya ce, sun je su yawo ko? Wanda ke kashe mutane yana ba abin da ba ga mun addini, wasu mai kuma gadi ya kila wasu ne suka biya musu. To su za su iya biya ne wajen miliyan 10? Kai yanzu Allah tuba kana da miliyan 10 sai ka je Maka? Ai maka ya faɗi a kanka miliyan 10, ka sai abinci ka inda mai iyalanka, ka biya kuɗin haya kana gidan haya ne. Gidan haya musiba ya jama'atul musulmi. Saboda Allah babu tausayi, mun ba tausayin al'umma. Kuma ce za a zauna lafiya ke za Allah shi kuma Allah shi ma ya ja abin da ya ja daga ya bari kowa ya sha tun da za a ta wulaƙanta talakawa, ana kashe mutane, ana kashe innocent souls, arwahun abriya, ana kashe su yadda aka ba abin da ake yi. Amma ku diba nan kusa Nijar, ana kama su irin rashin hankali. Kuma magana kusa ce giant of Africa. Where is the giant say? How that's disgusting. Bold da dash big moral magana banza ce. Giant sai ai ana magana giant. Ya da na ke da magana da Hausa. Gidigogo, gidigo ƙato kuma dai da kace da sauransu. Eh? Mai ƙarfi wa da sauransu. Ba na sa ina to ina ƙarfi yake. Kudin ma ya yi mai ya mutu. Komai ya ina maka rubuta tunda ya rubuta ya masa ɗaya ne yana kan haka. Shi ne mai addu'a ce nake Allah ka azurta mu da shugaban ƙasa kamar wannan shugaban ƙasan Burkina Faso. Wallahi, wallahi Allah ka azurta mu, Allah wannan ba dai mutane, amma shugabannin da damu da kashe mutane ba, suna zuwa suna wasu ma sun fara campaign, kuma sun fara campaign ba. Wani yana magana wai ma wani a ce 2031 ma wani ma ya riga ya to irin wannan kuma musulmi ne, ina tunanin Allah a zuciyar shi babu. Mutum bai tunanin nan da sakan ɗaya farfata ayin zai iya kaiwa, bai wannan ya riga ma ya wuce kawai, zu an wuce duka 2020 ne muke yanzu 25 ya wuce, 26 ya wuce, so 27 kawai ake hara. To an fara campaign, ana kashe mutane bai damuwa. Amma da ke 'yan Najeriya wasu su daƙiƙai ne, daƙiƙai ne, musamman 'yan arewa. That is the truth. Gaskiya ne, Najeriya ma 'yan arewa daƙiƙai ne. Mu 'yan arewa, kada wani ya ce wai na cire kaina, mu 'yan arewa daƙiƙai ne, mafi yawancin mu daƙiƙai ne. Wallahi tala mafi yawancin daƙiƙai ne. Manzo Allah ya ce la yuldagu mu'min min juhrin kam marratayn, ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. In mumini ya sa hannunsa a cikin rami wani abu ya cije shi, to zai tashi ko ba zai shiri ne, ko zai kashe abin da ke cikin ramin nan, ko abin da ke cikin ramin kashe shi, ko su yi abin da ake ce ma mutuwa ragas, mutuwar kasko. Amma mu ina, mu an cije mu ma so sai ya sa ƙirga, an mai da mu kawai, an mai da mu ƴan tsaki. Wai ko an gama wani, ko ya gama iskancin shi da shashancin shi da komai, in ya karo in zaɓe ya fito ce kai ka kula mu kawai, in dai yan arewacin Najeriya na ba wani abu, ba kuɗi ba ne, kaga kuɗi a ba wani 1,000, 2,000. Shi wancan ɗan siyasa mugu ya sa a yansa suna can waje suna karatu, sai ya zo ya ba ku 1,000, 2,000, wasu su sha wiwi, wasu su sha wasu abubuwa, zai to eh wallahi wallahi sai an mutu, wani ya je kashe kanshi. Kai mutuwar shahada? A ina kai mutuwar shahada?
Shi ne yasa bai kiyaye ma saboda ba ku da hankali. Yanzu duk abin da aka yi, duk abin da ya faru, ina tabbatar ma in Allah ya sa zaɓe mai zuwa sai ka ga wasu wanda sai abin ya baka haushi. Sai sa abin kawai sai dai mu ta roƙon Allah, Allah, Allah ka iya mana, Allah ka kawo mana sauƙin wannan al'amari, Allah ka azurta mu da shugabanni masu tsoronka, masu ainihin tausayin al'umma talakawa, kuma masu adalci. Nake duk shugaban da bai da wannan sunan shi shugaba ne kawai in the making. Is just a leader in the making, but he's not physically a leader, he's not really a leader. Ba shugaba ba ne sam wanda bai tsoron Allah, bai tausayin al'umma, kuma bai ba adalci, duk shi ne kawai. Allah ya tsare. Kun ga yanda Amin ya ƙarshe, ya ƙare da mai mummunan ƙarshe. Allah ya tsare. To sai ya ce wani makila fihi ko har yana daga cikin abin da an kare da waƙe game da mutuwar Amin. Wani mai waƙe ce lima nabkika limadha litarbi ya aba Musa wa tarwij al-la'ib wa fi awqatiha khifsan minka ala ma'il inab wa shanifun ana la abki lahu wa ala tawsal la akhsha al-atab lam takun tasluhu lil mulki walab تعطاك الطاعة بالملك العرب لما نبكيك لما عرضتنا للمناجيك هكذا يقول للمجانيك وطولا للسبب. Yace lima nabkik, dan me muke saka kuka? Limaza, dan me? Littarbi. Kun gane ko? Saboda halaka. Ya aba Musa, ya kai baban Musa, wa tarwihin la'ib, da kuma hutun wasa. Kun ga kuma da shi yana zama khalifa, me aka ce ya fara yi? Yau an yi mai muba, an mai baya jiya, gobe sai gina mai filin ƙwallo kusa da gidan fadan abin nan. To filin ƙwallo ne shugaba an zaɓe shi, mai shugaba khalifan musulmi an zaɓe shi jiya. Da ma ce ya tashi ya fara wasu abubuwa a zalimai, duk wanda ya san zalunci abin da ya zalunci ne yana hannun shaida mai, ko ba abin da kamar da yake nan, kamar da sai Sabi Abubakar da sauransu. A sai fara to ƙwallo ƙwallo ƙwallo, Allah zai tambaye mutum ƙwallo ne, Allah ya sauke. Ya zama to kaga abin nan din wasan ya yi yawa da shagaltuwan ya yi yawa, ko ba haka ba ne? Mu ma haka muke da yawan mu yau. Bayan ga sura nan ka kam ta ishe mu, ko ce surori wanda suke mujawara da juna sun ishe mu wallahi wa'azi ga duk mutanen duniya gaba ɗaya. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal 'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu فماذا؟ فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار خامية. To ga mai ban tsoro, alhaqumut takasur, wanda mafi yawancin mu mun shiga ciki. Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin la tarawunnaha لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Allah ya ce alhakum takasur, inda nake son kawo kenan. Allah ya ce yawan alfahari da ‘ya'ya da dukiya ya shagaltar da ku daga barin ibadar Allah. Kuma ganin hatta zurtumul maqabir, Allah ya ce har sai kun ziyarci kabari, ai hatta mutum wa dufintum fil qubur, ai ma'ana kenan, ai har sai kun mutu kuma an binne ku a cikin kaburbura. Allah ya ce kalla, a'a, sawfa ta'lamun, da sanin za ku sani. Thumma kalla, sa'annan kuma a'a, sawfa ta'lamun, da san za ku sani. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, a'a, da kuna sani ilimi na yaqini na tabbas, la tarawunna al-jahim, Allah ce wallahi lallai za ku ga wutar jahim da idon ku kuru-kuru. Thumma la tarawunnaha ayna al-yaqin, Sa'annan za ku ga wannan wuta gani na yaƙini da ido. Thumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Sa'annan lallai za a tambaye ku a wannan rana game da ni'imar da Allah ya baku. Ni'imar dukiya ce, ni'imar mukami ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ni'imar hikima ne, ni'imar ƙarfi ne, ni'imar gasu duka. Sai Allah ya tambaye ki. To wannan ni'ima da Allah ya baka, me kai da ita a gurin taimaka ma addinin musulunci? Me kai da ita gurin ganin addinin musulunci ya ɗaukaka? Mafiyancin mu yanzu, mafiyancin masu kuɗin da suke yi don kwabar da me suke yi? Musulunci da mutunci na musulunci da musulmi. Mafi yawancin shugabanni, ban ce duka ba, mafi da sun hau kan mulki ba abin da suke farawa sai wa wusa, sai abin da bashi ke ce ma awa wura, ko awa wura, su wawushe tun su hau kan dukiyar al'umma kamar dukiyar da suka gada daga ubanninsu. Ko ba gaba ne? Manzon Allah kuma ya ce kullu lahmin nabata min as-suhti fa naru auladi. Duk tsokar da ta tsiro a jikin mutum saboda cin dukiyar haram, sai manzon Allah ya ce ba inda tsokar nan ta fi cancanta sai wuta. Kowa ya mutum, duk wanda kuma shugaban da ya ha'inci mutane ya ɗauki kwabo, wallahi kwandala, ba da son mutane ba, ba da daɗin mutane ba, sai ya zo da shi ran tashin kiyama. Wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, ay wa hum la yunqasun. Ya jama'atul muslimin, ba ma tunanin wannan addinin ma an mai da shi kamar wani abu kawai, wani kamar abu na formality kawai. Addini ma mafificiyar ibada ma a cikin addini ita ce ne sallah. Wasu mu sai yanzu ya za ka wani bai yi sallah a zahar ba, la'asar, magariba, isha'i. In dai magana ce ai malamai sun ce duk abin nan ai shi ma ana taro ne na yadda za a yi a zaɓi shugaba. Sai Allah ya ce in kuna taro so sai lokacin da ya ce ku bauta masa ya zo, sai ku fifita taron ku akan zuwa ku bauta mai. Ya jama'a ta musulmi, yau ina maluma suke? Kamar ba a taɓa yin su ba. Ina babban malamin mu gabaki ɗaya, a Shehu Abubakar Mahmud Gumi, shekara 30 da nawa, 33 da rasuwarsa. Sauran kuma suka biyo ba su Sheikh Lawal Abubakar, Allah ya ji kansu, su Sheikh wane ne, ga su nan dai, Sheikh Rabi Daura, Sheikh wane, Sheikh wane, Sheikh wane, ga nan ana ta mutuwa nan. Yanzu kana iya iyaye malaman mu na sunna da suka rige a cikin ƙunar da duniyar nan ɗan kaɗan ne. Da cikin da dattijai ba su ma guda uku ko huɗu ba. Da kuwa suna da yawa, amma ina suke? Sai su koma zuwa Allah. Wannan bai ishe mu ishara ba da wa'azi? Mu ma za mu bi su. Da mu ne muna yara ƙanana muna cewa baba baba, yanzu kai ma ka kai gemun ka ya fari, wani zai duk wanda zai magana ce baba, kila zai ce ma baba, kila ma girme ka, amma kuma ya ce baba, ka ga girma maka ko? To kai ma yanzu ba yaro ba ne, kai ma ka zama baba. Da su ma haka ake cewa baba. In malam ne da na da wannan ɗalibi, to yanzu ɗaliban kuma sun samu promotion dole malamai. Wannan bai shi wa'azi ba. Da in zaka taje kanka, kana ɗan ga mutum na ɗan gaɗin shi yana tashin samartakansa, irin ka san a bar gashi, masu barin gashi ɗin nan, wani abu da ake ce ma hot pick, wani matsayi ne na wuta wanda ake plugging ɗin shi, zai yana tada gashi, gashin ka ɗai ɗai sai ga yayi wurtu, sai wai shi ma gashin shi ya zo baya ya sa abin nan da sauransu. Ko ba gane ba, yana kuma yana gana ce ka malam ka wallahi haka wallahi ai sun waye waye da sauransu. Ana nan ana yanzu kai ma ka zo ka duba sai ka fuskar ka dan fara tamushewa, saboda kai ma ka haura 40, 40 da wani abu 50 da wani abu. Wata lokacin sha wani abu kake sha wani abu 20 kana ɗan da ba ya zama dattijo. To za kuma komawa zuwa wancan ƙarfin da ake da shi na shababiya. La, Allah ya sa mu gani. Wani Khuzaimah ibn al-Hasan ala lisani, haka ne ko, ala lisani Zubaida qasidatun yaqulu fiha. Haka ne kuma dai wani waƙen da ainihin Khuzaima dan Hasan ya rera akan a bisa harshen yani Zubaida, wata ta mace kenan, Qasidatun, wata qasida, ya kulu fiya, ga abin da yake ta cikin qasida, yana cewa: ata tahirun la takhara Allahu Tehran fama tahirun fima ata yutahhiru. Haka ne ko? Fa akhrijni makshufatan wajhi khasiran wa anhaba, okay, fa akhrajani makshufatan wajhi khasiran wa anhaba amwali wa akhraba ad'uri. يعز على هارون ما قد لقيته وما مر بي من ناقص الخلق أعور. تذكر أمير المؤمنين قرابتي فديتك من ذي خرمة متذكر. Yake cewa ata tahirun la takhara Allahu Tehran, mai tsarki ya zo, kada Allah ya tsarkake mai tsarki. Da ka fahimta a nan, mai tsarki ya zo, kada Allah ya tsarkake mai tsarki. Ai ba farko ake yi wa mai ƙarshe, wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lit taqwa. Duka musulmi kulluna rana alasna tuhu, ba mu da tsarki, musulmi ba tsarki mai tsarki ba ne. Amma shi mushriki da kafiri mai yanzu, inama mushrikuna najasun. To sai ce ata tahirun la takhara Allahu Tehran, mai tsarki ya zo, amma kada Allah ya tsarkake mai tsarki. Me yake magana nan? Yana magana game da Amin ne fa, shi musulmi ne, ata tahirin, amma kuma la takhara Allahu Tehran, huwa yani isharatun ilai, mai tsarki ya zo musulmi, amma kar Allah ya tsarkake mai tsarki. Wani ke kenan tsarki da ya da'awa ne na tsarki, amma hakikatan mutum ce Allah kada ya tsarkake wanda ya mutu yana zalunci, da ƙarshe kuma zalunci ya zan an mai, an kashe shi, an mai yankan mai ya jama'atul musulmi. Sai ce fama tahirun fi ma ata bi mutahhir, ai shi ainihin ba mai tsarki ba ne cikin abin da ya zo da mai tsarkakewa. Yana magana shi shugaba, shi lokacin da yake khalifa me ya koya abin da Allah yake, sai yana ta yi bin me, yana ta bin me son zuciya, ittibal ahwa. Yace fa akhrajani makshufatal wajhi hasidan, sai ya fitar da ni mai kurayayyen kai a bayyane. Yanzu wanda misali wanda ba sa hula a cikin ku ba, kan shi ya zama mai hasidan, ba hula ko ba ka ba ne. Sai ya ce ya fitar da ni ainihin kai ba hula, wa anhabu amwali, ya ƙwace dukiyoyina, wa akhraba ainihin adru'i, ya ruguza ainihin abin da nake da shi na gini, na gidaje da sauransu. Ya izzu ala Haruna ma qad laqita, ya ce amma al'amarin yana buwaya a bisa Harun abin da ka haɗu da shi. Shi kenan yana nufin shi wa Amin. Harun ba dan wanda wannan ba kuma ta ba. Sai ce ma marrabi min naqis al-khalqi a'war, wato ba wanda ya shuɗe da ni na daga mai tawayan ainihin wato halitta kamar mai ido ɗaya, a'war mai ido ɗaya ko ba gaba. Sai ce tazakkara amiral mu'minina qarabati, shu sarkin mu'minai ya tuna da kusanci na. Qaraba ba shine kamar a relationship ba, bad relationship ko dangantaka ko ina ba dan mamta. Sai ce haka ne ko fidyatuka ne ake ba fidyatuka ko fidyatuka, wato ma'ana fansarka min di hurmatin, daga ma'abocin alfarma, mutadakkir, mai tunawa. Duka dai wannan ishara ne zuwa dai ga yanda dai shi a Al'amin ya ƙare, ya samu mulki, ya dinga tunƙawo, yana toro, yana cika, yana batsewa, yana bin abubuwa na shagaltuwa da sauransu, har ma ya yi ƙarfi, ma ya nemi ya cire ma ɗan uwansa da aka sa a matsayin yarima mai jiran gado, ya sawa ɗan shi ɗin mawa jariri jariri, har ya ba kuma da ba ya sa masa suna ne nafiqun bil haqq, wa mai magana da gaskiya. Ya ga ɗan jariri, to ɗan jariri yarima mai jiran gado, ɗan jariri tarai na kuna fahimta. Wannan na nuna yadda mulki ke tasirantuwa a cikin zukatan mafi yawancin mutanen duniya. Mulki an hau ba a son sauka. Haka ne, Abin da ake ce ma sit tight syndrome shine mentality of our African leaders. Duk duniya ba wanda suka fi kwaɗayin ci gaba da zama da zartewa akan mulki kamar shugabannin Afirka. Duk duniya. Kaga dai garin Bush, kaga dai ana maganar azzalumai a duniya, akwai kamar garin Bush? To amma garin Bush, ƙasar Bush nake son ce, United States ko? Ina ba zaman da. To wannan ƙasa United States yanzu shi kanshi waye wanda ke kan yanzu? Trump, ya kuke gani? Wani lokacin su ce mahaukaci ne ko kaza kaza da sauransu. Ba wani ya san in yi jeno ɗaya kawai ya ƙare. Kawai mafi yawancin su in kun ga sun koma wai sun ƙara takara, ba su son su ba ne, wasu jama'a ne suke tun, amma su ya sauka ne. Amma mu namu ba, ko an ce ya sauka ba zai sauka ba. Sai ga na ta rubuta, mutane ma ta rubutu 1 plus 1. Kai ai 1 plus 1 ma ya kaɗan. Mene ne? 4 plus 4 ko? To. Huɗu ga huɗu. Bayan yanzu an yi biyu ne kawai. Shekara 2 aka yi, amma wai an ce kuma 4 plus 4. Tamkar rayuwar kamar tana hannuwa. Tana hannunsu. Duka wannan kuma kai kauce ma tafarkin Allah ne, kuma ƙara cutar da shugaba ne. Dan ai ƴan kanzaki ne. Ko sai ka yi, sai ka yi, ko sai ka yi, sai waye, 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 sai ka yi. Sai kuma sai ka yi daɗin sai ka yi, sai ka yi. Maimakon da ka ɗan yi abin da ka iya, ka koma ka roƙi Allah abin da ka saba ma Allah, jama'a su yafe maka abin da kai, ka koma gefe, ka ba wani. Haka ake yi. Kowa abin da yake yanzu, yanzu shi shugaban ƙasa na da, wa shugaban ƙasa na da? Ina tambaye ku, ba yana ina yanzu, yana wani gari? Yana gari? To shi kenan, wata Allah ya haɗa ka da shi ka gani. In ka gan shi yanzu, ba kamar yadda yake a da ba. Ya yi bulbul. Ibna, ashe mulki ba abin jin daɗi ba ne. Duk da dattijo ne, a to wanda ya hau shekara 80 ai ba yaro ba ne. Ai dattijo ne, ko ba ka ba? Ya sha da ƙyar, Allah ya kare shi. Ba so ya sha ba. Amma Allah ya ce to a shi kuma sai ya abin nan, Allah bi. To yanzu kaddara ko da wasa wani zai ce koma. Ai ba ma maganar ba zai da shi wanda ya ce koma ba kalma sai ya sa hukunta shi. Ko ba haka ba? Amma duk da haka mutanen mu, a'a. Abin da Allah ya halitto mu saboda shi, mun mai da shi second. Neman duniya shine first. Mafi yawanci ba mun gani. Allah sai ka zali ba haka ba ne? That is the truth. That is the bitter truth. Dama an ce wai gaskiya ɗaci da ɗaci gare ta. To ba ɗaci ba, ta yi duk abin da za ta yi. Ko in faɗa maka wannan gaskiya. Ku diba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsoron Allah da suke da shi. Sahabi Abubakar yana hawa kan karagan khalifanci ne ya ce, ayyuhan nas, qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, ati'uni ma ata'tu Allah wa rasulahu, wa in asaytuhu fala ta'ata li alaykum. To ya ku jama'a, ku sani cewa an shugabantar da ni akan ku ne ba dan na fi ku ba, akwai waɗanda suka fi ni da yawa daga cikin ku, sai dai kawai haka Allah ya so. Don haka wasiya ta gare ku ita ce, ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula. Ku yi min biyayya matsawan ni ma na yi ma Allah da manzonsa biyayya. Me yake nufi? In na ba ku umarnin da ya dace da umarnin Allah da manzon Allah ku bi. In na ba ku umarnin da ya saba ma Allah to ku bi ni. Amma mu yau wasu ƴan kan zargi ma sai ce ai shi shugaba an ce a mai biyayya. So shugaba da kwamacala da komai da komai da rikici da shirme da komai duk da halaka, in ya umarci kowa wai a mai biyayya. Haka aka ce blind obedience ko blind followership a musulunci akwai shi? Kawai shugaba ce duk abin da shugaba ce kai sai kai. In ya ce ka faɗa wuta za ka faɗa. A to don me? Kai ka karanta Alkur'ani, shi bai karanta ba. Ka karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai karanta ba. Sai baka umarni da ya saba ma Qur'ani, sai kai mai biyayya. Kawai Allah. Allah ya kare kare. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ya Allah, kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Ya Allah, duk wanda ke da hannu a cikin wannan ta'addanci da ake ma talakawan Najeriya, ake musu kashe, kisan me ake cewa? Eh? Kisan mummuke da ake yi. Ya Allah, duk wanda adda hannu, A kama mutane a yi a me ake cewa, a ce ana sai an kawo fansan kaza sannan a ne a sake su. Kuma yanzu ma abin ya canza, sai an kama mutum, bayan ya yi satuttuka sai a ce kuma a kawo fansa, kuma an kawo kuɗin fansa kuma sannan a kashe shi, sannan a jefar da gawar shi mutane su gani. Wani irin ƙasa ne wannan? Wani irin ƙasa ne wannan? A wani ƙasa ake irin wannan a duniya? That is gaskiya mu faɗa kanmu, a wani ƙasa ake irin wannan da ake a Najeriya a duniya? Ana kashe mutane amma shugabannin ta ba ruwansu, ba da wani kisan da ake ba, su kawai suna ta ma campaign ne nan gaba, shekaru 2 masu zuwa su abin ba da wani kisan da ake ba. Sun manta, wallahi Allah ya wallahi Allah ya tambaye su. Kawai yawan kiyama sai an gangaro da mutane tiryan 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 kamar za a tafi aljanna da su, sai Allah ya ba da umarni, Allah ya ce waqifuhum, ku tsayi da su, ku tsayi da su, ku tsayi da su, innahum mas'ulun, lalle su za a tambaye su. Za a yi abin da baturen Najeriya ke ce ma U-turn, da an nufi aljanna sai Allah ya ce waqif, ku tsayi da su, za a tambaye su, sai Allah ya ce ku ja su, ku tafi da su wuta. Khuduhu faghullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ba mu ji tsoron Allah. Ga Allah na ta ba mu, yana ta ba mu picture din lahira, picture din lahira da abubuwan da su faru. Idan sama'un shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adnat biha wa huqqat. Idha as-sama'u fatarat wa idha al-kawakibu intasarat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Duk mun manta da wani ababe, muna kanta su kawai, lakin ba ma tadabburin su. Kuma shi Qur'ani Allah su ƙarshe ne li yadabbaru ayati, dan da su la'akari game da abin da Allah ke gaya musu. Ibn Al-Hasan Al-Basri ya ce mun kasance lokacin da Umar ibn Abdul Aziz shine khalifa, mukan zauna sha kamar mukaddara yanzu mu ce kamar 12 dare, in dare raba ba ma bacci, ko wannan mu sai mu zo da likafani, muna tunanin tamkar yanzu in mun mutu yaya kasancewa mu a kabari, yaya me zai faru kaza kaza. Haka ainihin Hassan al-Basri ya ce da shi, ya ce tare da shi khalifa muke zama muke tattaunawa game da mutuwa, yanzu in mutu ya kaza kaza, kowa ya riƙe likafani, kaga suna tunani me kenan? Mutuwa. Amma mu yau ba wasu ma manyan masu ba su a maganar mutuwa ba ma mun ke dalawa yake tashi tashi ka bugu, to ya tashi ya baka sai ka mutu. Kullu nafsin da'iqatul maut aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wala din da mutum da sai mutuwa ta riske shi. Ba ruwan Allah kuma wani his excellency ya kamar wannan that is the truth. His Excellency, His Royal Highness, His Eminence, His wane ne, His wane ne, His Distinguished wane ne, Senator, da ne duniya ke wallahi yawmal kiyama ba wannan. Dukkan mu hadda annabawa za mu je ma Allah a matsayin bayi ne. Bayan Allah ba wanda zai da wani title a wurin Allah. Allah shine Al-Malik, Malikul Muluk. Duk wani nan shirme ake yi da sauransu. Haka yi mu ji tsoron Allah jama'a musulmi. Mu gyara, talakawa mu gyara, mu ji tsoron Allah. Talakawa sai mu farke da cewa talauci sai mu ƙi bauta ma Allah yadda ya dace, babban laifi. Shugabanni da an hau kan mulki sai a taba baki nan tara dukiya, dukiyan al'umma. Saboda me? Saboda an riga an yi corrupting din system din. Kai, Allah kaɗai zai iya gyara wannan system. Wal amin ba amin. Saboda in dai za ka yi takarar wani abu, in dai ba wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin ka gabaki ba, to kuɗin da za ka kashe ila sai ka yi rance. To yanzu kuma ko mun tsoron Allah ka, in dai ba wanda Allah ya kiyaye ba, yanzu kana ganin ka hau ka ciye, kuma mutane ga su wanda suke ganin su suka yi ƙoƙari waye waye sun dame ka, ga kuma bashin da ake bin ka, ga kaza kaza. To mutum na hawa sai fara tunani albashin shi duk da yawa fa, amma zai sai shaɗan ya nuna mai ka albashin nan ya maka kaɗan, sai ka ɗan bi wasu hanyoyi ka gani ko. To yanzu shaɗan ya fara sa mu wallahi kamar wasu wasa sai mutum ya ga ya karkace. Har kawai mutum dama is corrupt already, kai saboda sabo ne baka za ba, sai ka ji kawai ɗan alert kana duba sai ka ga 100 million. Ah, wannan ne in ga mai wannan Akwai wani sanata wanda ya birge ni saboda wannan ya ce ya bar sanata, baya so, ya sauka. Shi da za mu da ke barwa ba. Ya shi yana ganin salary za a yaji ban kafin salary kawai suna hawa da zafi, sai da sai ga miliyan 50. Sai tambayi wani abokin shi, na ga miliyan 50, wannan ne ya ce a to shi ce ina ganin dai ko wani abu ne. Kuma bayan kwana uku sai kuma wani ba sai ga miliyan 100. Kuma ba albashi ba ne. Sai wasu wanda su suka riga suka yi zurfi a cikin abu ba sa ma tsoron Allah, sai da suka ce masa, kai wannan yanzu kai sabo ne a cikin system ɗin. Ai wannan kawai sharar fage da yake sharar fage kamar ya. Ai ba, ai wannan kawai kaza kaza ne. Ya yi ce wallahi ya bari. Allah ka, Allah ka, Allah ka agaje mu. Ku yi haƙuri, na tsaya ina ta bayani, kun ga karatu muka, amma shi ma karatu ne ko. To insha Allah lokaci yayi ko? To kan insha Allah za mu kwana a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Za akwai next week, next week ko? Daga next week za mu rufe, sai kuma Allah ya sa baya. Sallam manzo Allah ya ce idza dakhala al-ashru wa arada ahadukum an yudakhil fala ya'khudh min sha'ri wala min alfari shay'an hatta yudakhil. Manzo Allah ya ce idan ɗaya ga watan ainihin wato Dhulhijja ya kama, wato kwana 10 na farkon ainihin wato watan Dhulhijja ya shiga, wato 1 ga wata, kuma ɗayan ku yana da niyyar zai layya, to daga wannan 1 ga watan kai ya kuma cire wani abu na akaifin hannunsa ko na gashin kansa, gashin kai ko gashin gaba ko gashin hammata, har sai ya yi layya. Haka muna da yau da gobe da jibi da mai gyaran fuska, mai aski, mai ga wanda na ce mu yi, mu yi, mu yi, ku haƙuri, saboda abin da sai hankali. Su ma masu sai da ragon Allah su gane, Allah ya shirar da su. ‘Yan ƙauye su ma yanzu sun zama ‘yan birni, ‘yan birni sun bayyana, sun buɗe musu ido da yawa, abubuwan sai an ɗan ƙaramin rago sai a ce maka an taya 150,000. Ɗan ƙaramin rago wanda bai fi ka kaɗan kaɗan in ka ɗauki maka wurga shi can sai to ya dama musulmi. To saboda haka kaga wannan wani da ya ce to aka da makan lahu wani ya tambaye ce to ya za mu yi kenan ni ba kana da hope kawai ka yi ka yanke ummanka da abin da su ka bar ma Allah al'amari. Eh, in Allah ya sa za a yi, in ma baka samu kai ba, to ka fara ƙarƙashin layya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya layya da raguna guda biyu. Na farko ce, ya Allah, wannan na yanka ne da wanda bai samu daman yin layya daga cikin al'ummata ba. Wannan magana na nan ila kiyamis sa'a. Allah ya sa mu dace. Sallu ala nabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ونفاق المنافقين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مساجدنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي بيوتنا وفي معاملنا وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب.
Kama ‘yan uwanmu alhazai na ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya, muna musu fatan hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Kaga babban malamin mu na wannan masallaci a ta Facebook, Malam Abdulrahman ya tabbatar mun sun wuce tare da Dr. Ahmad, sun tafi zuwa aiki ne. Muna musu fatan alkhairi da sauran dukkan alhazai gabaki ɗaya na wannan ƙasa ba da sauran ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Allah ya karɓa musu wannan aikin hajji, mu kuma mu Allah ya sa mu yi wannan ainihin sallah lafiya, ya sa mu ma mu dace da abin da ake sa.
Na kar mu manta azumi ranar Arfa, manzo Allah ce yana kankare zunuban shekara guda biyu. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi kan haka nan kuma mutum na iya fara azumi tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa matar manzon Allah na Umar Hafsa, zuwa guda huɗu manzon Allah sallallahu ya kasance baya barin su. Na farko, baya barin azumtan tun daga 1 watan Zulhijja har zuwa mai na zamanta. Sannan baya yin sallan nafila raka'a biyu kafin wayewan gari. Na zamanta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ainihin wato yana ainihin lazimtan Alƙur'an. Na zamanta wanda mafi yawancin mu yau dai sai a ɗayan ma ya shige mu, amma ga wannan yana ciki yawa da yau Arafa, sannan kuma khassa yau Arafa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.